Na rantse da Allah, kowa ya ji, Bola Ahmed Tinubu ko ubanmu ne shi, ba za mu zaɓe shi ba. Wallahi muna ana yi wa uba da'a ne in ya bi Allah da manzonsa. Bari in gaya muku gaskiya, wannan ra'ayina ne. In ka ji za ka bi fanima, in ka ji ba za ka bi ba, too late to cry when the head is cut off. Kuma ka rubuta ka ajiye, wallah duk ran da aka yi ganganci aka ce Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya, wallahi an dinga tada bama a arewa fiye da lokacin Boko Haram. Wallahi a wuni sai an tada bom sama da sau 50 a Abuja, a ce ba zaman lafiya, a tattara headquarter a kai ta ina? Lagos. Kuma ya fito ya ce wallahi dole sai an riba Najeriya biyu. Kun ji na biyu? Na uku, duk wani rijiyar man fetur da ke arewa sai ya ce a rufe shi. Wallahi ƙarshen ta Nijar ma ba zai karɓi yan arewa ba, sai kun tsallaka ku rasa za ku sa kanku. Ku rubuta wannan, ku rubuta shi, wallahi ku rubuta. Ku ba ku hango abin da ake hanga muku. Allah ya saka wa Kwankwaso, amma kar ku zaɓe shi. Eh, na gaya muku mutumin kirki ne. Don lokacin da Bola Ahmed Tinubu yake kashe 'yan arewa, yake wa 'yan arewa walakanci, ba wanda ya fito yake magana irin Kwankwaso. Allah ya saka masa alkhairi, mutumin kirki ne. Amma zaɓensa rage ƙuri'ar da za a zaɓi Atiku fa za a zaɓa. Ba ku ce Allahu akbar. Shine ko mafita. In ka ga dama ka je ka ce Atiku ya bani kuɗi, in ka fasa. Wallahi har yau Atiku ₦5 bai bani ba. In ya bani ₦5, kana transaction ko wani abu, na ce miliyan 5, yanzu miliyan 50 zan baka. Ina fita ne ina cewa a zaɓi Atiku saboda akwai abin da nake hanga da yawa. Na farko, an ce da arziki a garin wasu gara a garin ku. Atiku nan duk lalacewa ɗan arewa ne. Ba mu taɓa jin wani lokacin da aka ce Atiku ya saka 'yan kudu lokacin da yake shugaban ƙasa ya ce ai ta kashe su ba. Ka giya min wani state ɗaya, mataimakin shugaban ƙasa lokacin, ka giya min wani state ɗaya arewa da ake wa inyamurai wulaƙanci ake kashe su a arewa. Don Allah akwai? Amma a kudun nan an wayi gare mutum da trailersa yana ciki za a ƙona shi. Haka an yi wannan ko ba haka ba? Wannan irin ɗan silbasira muke da shi, kuma wani ya fito a kudu waya yaudare mu Muslim Muslim ticket a ce mu zaɓe shi. Wallahi wallahi ba za mu zaɓe ka ba Tinubu. Ka ji ko? Wallahi ba za mu zaɓe Tinubu ba. Yawwa, muna faɗan maganar nan ne saboda mu bai ɗauke mu mahaukata jahilai wanda ba su yi karatu ba. Yawwa, idan kuɗi yake ji da shi ko me, ni na gaya muku, idan aka kawo kuɗi aka ce don Tinubu ne ka zaɓe shi, wallahi 100% na goyon bayan ka, ka karɓa ka kashe ka sayi yudi ka zaɓi Atiku. Idan ka je gaban Allah kana da hujjan da zaka faɗa dalili. An gane ko? Kana da hujja. Mu ba mahaukata ba ne. Yau kuma ba wanda muke tsoro sai Allah. Malamai da yawa na sani a ƙasar nan suna so su faɗi magana nake faɗa yanzu. Ka san me yake ana su faɗa? Na farko shine yawanci shine ka zamo kana ƙarƙashin wani wanda zai dinka juya ka. Kai baka cikin fatin manzon Allah. Mu muna fatin manzon Allah, yasa mu fito mu faɗi abin da ranmu yake so. Yau amma ka zo kana ƙarƙashin wani ƙungiya ko wani waye, ai sai an samu maka sai kula, yaushe zaka yi magana? Kana faɗa za a ce an cire ka ƙungiya. To mu ba irin wannan muke ba, ma wannan fatin. Yau in kuma kana da wani ƙungiya da zaka cire ni yanzu yau, ka ce ka cire ni a ƙungiyar, na fita ka gani. Mu muna fatin manzon Allah ne, kuma dole mu goyi bayan al'umma annabi, kada a cutar da su. Duk masallacin nan kun shaida cewa Bola Ahmed Tinubu ya kashe 'yan arewa ko bai kashe su ba? Ya walakanta 'yan arewa ko bai walakanta su ba? To wani dan silbasira muke da shi wa za mu ɗauki hannunmu don gala masa mu zaɓe saboda mu mahaukata ne? Ka gaya mana tsakani fa da Allah. Ga addu'a da za ku ce amin, kuma zan ba ku satan ansa. Duk wanda yake da yaro ƙarami a gida ɗan shekara 2, 3, 4, 5, in ka koma gida da yau a yi zaɓe, kullum ka ɗin addu'an Allah ya sa Bola Ahmed Tinubu ya faɗi. Ku ce amin ba tsoro ba. Ya Allah, duk musulmi ne da ɗauki ra'ayi a bashi kuɗi ya canza ra'ayinsa ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu, ya Allah ka hana shi jin daɗin kuɗin. Duk wanda zai tafi da yatsarsa, ya Allah, ai yatsar taka ce, ba tashi bane. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Ya Allah ka tunkura yatsar ta ƙi zaɓen Tinubu.